To, ‘yan uwa, ina kwana, ina yini, an tashi lafiya, ina yini, ya yammaci? Salama Yesu Almasihu, Ubangijinmu da mai cetonmu, ta kasance tare da dukanku wa'anda ke mabiya Almasihu, wa'anda ma ba su ɗauke shi a matsayin Ubangiji ba da Allah, salama shi ta kasance tare da kowa da kowa. Ina gaishe ku duka, maraba da zuwa Kwanan Hannatu, inda muke jaddadawa, muke shaidawa cewa mu Hausawa Kirista mu mutane ne, muna nan a arewa ta yammacin Najeriya, kuma ba 'yan kaɗan ba ne, muna da yawa. Kuma Hausa ba addini ba ce, Hausa yare ce. Addini kana iya canza addininka, amma baka iya canza yare. Harshe harshe ne wanda Allah ya baka. Balarabe Balarabe ne, Bature Bature ne, Bahaushe Bahaushe ne. Akwai Turawa masallata, akwai Turawa Kirista, akwai Turawa 'yan gargajiya, akwai Larabawa masallata, akwai Larabawa Kirista, akwai Larabawa 'yan gargajiya. To, harshe harshe ne. Mu Hausawa ne Kirista, mun yi imani da Yesu Almasihu a matsayin Ubangijinmu da mai cetonmu, a matsayin mai ceton duniya, wanda kuma ya tafi samaniya yana shirya mana wuri, daidai lokacin da ya kai zai zo ya ɗauki masu binsa daga wannan duniya. Kai ma idan kana so ka kasance tare da shi, za ka karɓe shi. Yana son kowa, baya zagin kowa, baya dukan kowa, baya kuma neman kashe wani. Haka kuma ya koya mana, mu ma ba mu zagin kowa, ba mu dukan kowa, ba mu neman rayukan mutane mu kashe. So saboda haka yau na zo zan ci gaba da koyarwa kan game da shirya hali domin aure. Shirya hali domin aure, inda muka fara. Shi dai aure shiri ake masa, musamman auren Kiristoci. Ba ina nufin auren da an baka izini in ma yau kai auren gobe ma sai ka saki in ka ga abin bai yi ba. A'a, auren Kirista na har abada ne. Shi yasa dole a ɗauki lokaci, dole ba garajen shi za a yi ba, ba na yara ba ne, ba na jarirai ba ne, na mutane ne wa'anda suka kawo ƙarfi, suka balaga, kuma suka san, suka tunaninsu a ƙwaƙwalwa ya kai inda suka san me ake nufi da a zo a zauna tare, a zo a zauna tare, da kuma me ya kamata su yi domin su ga cewa wannan zama ya ɗore, ya yi kyau. Dalilin zuwa muke. Saboda haka in ba hali, in ba a gyara hali ba, in ba a yi shirin hali ba, ba yadda za a yi a ji daɗin wannan zaman, ba yadda za a yi aure ya yi kyau. Ba wanda aka haifa da cikakken hali. Kowannen mu mutum tara yake, bai cika 10 ba. Kowannen mu muna da kasawa mu, hada ni ma nan mai magana. Kafin mu ci gaba, yau na zo da wani sinadari na kiwon lafiya, aka ce Body Refresh Ginger Herbal Extract. Body Refresh, wato wartsakewar jiki. Antibiotic ne, antiviral ne, antifungal ne, antiparasitic ne, domin kyan jiki, domin gyaran jiki, domin lafiyar jiki da kuma warkewa daga in akwai marasa lafiya. Cokali 3, 30 mils, da safe da yamma ake sha. Cokali 3, misali cokalin ƙarfe kamar haka. In cokalin ƙarfen bai da zurfi sosai, to sai a samu cokalin roba mai zurfi wanda zai kai wannan 30 mils ɗin. Cokali 3, kamar yanzu zan sha wannan sinadari. In na sa cokali na ɗaya, yawwa. To, cokali na biyu. Cokali na uku. Yawwa. Akwai ɗaci, amma akwai gyaran jiki. Akwai gyaran jiki, akwai wartsakewa daga gyaran jiki tun daga can cikin jiki, can cikin ɓargo, can ciki za ka ji lafiyar jiki, za ka ji lafiya ta ƙaru, za ka ji lafiya ta ingantu. Akwai gyaran jiki, har ma gyaran jikin ya fito fili.
ba tare da wasu 'yan shafe-shafe ba, ka samu jikinka yayi kyau. Saboda haka kuma kana iya so idan kana buƙata, ga shi nan, idan kana buƙata, duk mai buƙata, baka san inda za ka same shi ba, ka je comment section ɗina, in a Facebook ne ka ga wannan bidiyo, ka je kai min Facebook message, ka je Messenger kai min message, ka ce kana buƙatar wannan. 16,000 ne wannan kwalba. In za ka sha cokali uku sau biyu a rana, kana buƙatar guda biyu a wata. 16,000 ne. Akwai ƙaramin shi na 8,500 da 600, amma 16,000 ne. Banda kuɗin kawowa, inda in ka kira, in muka kai min text, in muka yi magana, duk inda ake buƙata ana son wannan supply, muna iya turawa. Sai mu san in kai min magana, sai mu san yadda za a yi ka samu wannan product. Amma wannan product yana aiki sosai cikin, akwai ma mutane da yawa, shaidu da yawa, kai hada masu ciwon daji ne, masu basir ne, masu ciwo daban-daban wanda ya warka. Sannan kuma idan kana son ka yi shi a matsayin sana'a, musamman cikin Najeriya yanzu, arewacin Najeriya, tattalin arziki ya zama sai a hankali. Kana buƙatar wani fannin na samun kuɗi, ba ka dogara kawai ba ga abu ɗaya ko albashi ko sana'a ɗaya. Kana iya haɗawa da wannan. Kana da 'yan kuɗinka 28,000 ko 50,000, kana iya fara wannan sana'a. Shi ne zancen. So bari mu ci gaba da wancan karan na yi magana akan littafin Karin Magana Sura 14 aya 1, ya ce mace mai hikima takan gina gidanta, amma wawuyan mace da hannunta take sawa take rugurguza gidan, take kyakketa gidan da hannunta. Sannan kuma littafin Karin Maganan nan Sura 11 aya 29 ya ce mutumin da yake wahal da gidansa zai gaji iska, wato zai talauce. Shirin hali domin aure. Yau ina so in magana kan mu yi amfani da iyali, zamantakewa iyali, iyalinmu da Allah ya ba mu, inda muka fito, zamanmu da mamanmu da babanmu da yayyenmu da ƙannenmu, wuri ne, iyali ne. In iyayenka ba su da rai, in ba ka tare da iyayenka, kana tare da wasu wa'anda kake kira iyali, ko 'yan uwa ko dangi ko wani abu. Su za ka yi amfani da su ka fara gyara halinka, domin yawanci in mun halayenmu marasa kyau ba mu sanin cewa ba su da kyau sai wasu sun gaya mana. In ka ji kana gida ana cewa wane kaza, wane ya cika kaza, wane ya cika kaza, wance ta cika kaza, kai wance masifa, kai wance da riƙo, kai wance ba ta gafarta, kai wane da faɗa, kai wane kaza kaza kaza. To ya kamata kasancewa kana da wannan halin ka fara gyara tun kan ka yi aure. Domin in baka kula da haka ba, wa'annan halayen su za su kawo cikas cikin zaman aure. Zan tsaya a nan kuma sai na zo na sake dawowa da wani saƙon. A huta lahiya, ni ce taku Hannatu. Kada a manta a yi maganar wannan product da yana da amfani da kyau. Ina son kowa da kowa, in dai kana buƙatar ka ƙara ƙoshin lafiya, ka ci shan wannan. Sai kuma na sake dawowa gare ku, ni ce 'yar uwarku Hannatu, a huta lafiya.